Same shi a cikin wannan wata ne na Rabi'ul Awwal, a daren 12 ne, wanda ya ƙunso mana abin da ya fi komi, ya fi kowa, shi ne Annabi Muhammad. Allah ya gaya mana, ya yi mana baiwa da yawa, amma sai ke ga Annabi Muhammad. Sai laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina, Allah ya baiwa mu'minai, idh ba'atha fihim rasulan, yayin da ya aiko manzo, min anfusihim, daga cikin su. Allah bai kawo mana mala'ika ko na abu ba. Annabi nan da ya zo, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, yu'allimuhum alkitaba, yana sanar da su littafi da hikima, wa in kanu, da sun kasance kamin zuwan annabi, lafi dalalin mubin. To duk baiwan da Allah zai maka, to babu kamar baiwan sabon Annabi Muhammad. Kai kanka ya girmama ka. Duk a halitta ba wanda Allah ya gaya masa ya girmama kamar ɗan adam. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna. Ɗan adam ya fi kowane halitta daraja. A cikin adam kuma sai na kiran ɗan adam ya jawo hankalinsa. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Mun halicce ku dukkan ku, daraja kake da shi, kowa ya kai dai ubanka Adam, uwarka Hawwa'u, min zakarin wa unsa kenan. Wa ja'alnakum shu'uban, muka sanya ku rassa daban-daban, wa qaba'ila, wasu a gabacin duniya, yammaci, kudanci, wasu kyawawa, wasu munana, wasu gajeru, wasu dogaye. To Allah subhanahu wataala ya yi haka ne lita'arafu, don ku sani, ba don fari ya fi baƙi ba, ba don baƙi ya fi fari ba, ba don gajere ya fi dogo ba, a'a, min zakarin wa unsa. Komai farin ka dai ubanka Adamu, komai farin ka uwar Hawwa'u. Na yi ku ne qaba'ila lita'arafu, don ku gane juna. Da an yi ku iri ɗaya, ba za ku fahimci juna ba. Amma ni a wajena Allah subhanahu wataala, inna akramakum, wanda ya fi kowa girma a wajen Allah, atqakum, wanda ya fi tsoron Allah. Saboda haka kyau ba shi ne ba tsoron Allah, talauci ba shi ne ba tsoron Allah, ɗaukaka ba shi ne ba tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya bari haka, to wane ne atqan nas? Wa ya fi kowa tsoron Allah? Sai aka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, wa Allah yake nufi da akramun nasi ɗin nan, wanda Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum? Sai annabi ya koya mana karatu, sai ya tawadu, ya ce ni a wurina akramun nasi, wanda fi kowa a wajen Allah, to ai ina ganin kamar Yusuf ko? Yusuf wannan nabiyyun Ibnu nabiyyin Ibnu nabiyyin Ibnu nabiyyin, annabi ne, babansa Yakubu annabi, baban Yakubu Ishaqa annabi, baban Ishaqa ya Ibrahim annabi. Ai wannan ya isa a ce an samu girma, Allah ya samu girma. Aka ce ya Rasulullahi, gaskiya ne, haka ne, amma dai muna so dai mu san wane ne ya fi girma a cikin halittar Allah. Sai Allah ya canza abin da yake yi. Sauran annabawa in sun saba ma Allah, mutanensu sai Allah ya halakar da su. Mutanen Nuhu an halakar da su da ruwa, mutanen Musa an halakar da su, mutanen Isa an halakar da wasu, mutanen Adawa da sauransu. Amma da Annabi Muhammad ya zo, saboda muka samu darajar sa, Allah ce ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim, ba zan azabtar da su ba tun da kana cikin su. Manzo Allah da yake rahama ne sai ya ce to ya Allah, za ka halakar bayan bani, ka ce wa anta fihim. Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. In dai akwai masu istighfari, ba zan kawo azaban ba. Kaga annabi kenan, sai komai nashi ya fi na kowa, da ya fi kowa daraja wajen Allah, sai komi nashi ya fi kowa. Sunansa Allah ya haɗa da shi. Duk annabawa ba mai sunan Muhammadu sai Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu shi an tsago sunansa daga hamdu ne. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Kaga Ibrahim daidai ba, in an zo wajen Ibrahim sai a ce ba a ji mai suna, in an je wajen Musa sai a ce ba a ji mai suna, amma Annabi Muhammadu aka ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Kaga sunan kenan. Bayan haka nan Allah subhanahu wa ta'ala al'ummomin da ya ba kowa, mu da muka zo sai Allah ya ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne fiyayyen al'umman da aka fitar cikin mutane.
Dan me muka samu wannan? Don Annabi Muhammadu. Allah.